قال حدثنا حسين بن مهدي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن سفيان الثوري عن يحيى بن سعيد عن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن ابي سلمة عن ابي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza hakama al-hakim fajtahada fa asaba falahu ajrani. In hakimi ko alkali ko mai hukunci yayi hukunci, yayi ijtihadi, mas'ala ta tirnike, ta kici, ta kicanyewa, aka rasa dalili, kai ijtihadi ka kusantar da mas'ala a wajen gaskiya, kai hukunci, kai ijtihadi kuma ka dace da daidai, Allah zai baka lada biyu, ladan daidai da kai da kuma ladan ijtihadi da kai. Wa idza hakama fa akhta'a falahu ajrun wahid. In kai hukunci kai kuskure, ba ganganci ba, ba jahilci ba, to za a ba fa akhta'a falahu ajrun wahid. In yayi ijtihadi sai yayi kuskure a cikin ijtihadi, to za a bashi ladan ijtihadi, amma kuskuren ba za a karɓa ba. Wa fil babi an Amr bin al-As wa Uqbah bin Amir, hadith Abi Hurairah hadithun hasanun gharib min hadha al-wajh, la na'rifuhu min hadith Sufyan ath-Thawri an Yahya bin Sa'id illa min hadith Abd ar-Razzaq an Ma'mar an Sufyan ath-Thawri. Babu ma ja'a fil qadi kayfa yaqdi. Wa'annan hadisai suna bayyana hatsarin da ke cikin aikin alkalanci ne. Akwai nassoshi da suka zo suna nuna hatsarin da ke cikin aikin alkalanci ko hukunci ko hakimci. Akwai kuma nassoshi da ke nuna fadalan da ke ciki da bayani da daraja da martaba da ke cikin waɗannan abubuwa. To mutum ya samu kansa yanzu, waɗannan dalilai suna nuna cewa kowa ya guji alkalanci ne ko kuwa a'a za a yi. Ayyuka guda biyu yanzu kama musulmai wuya haka, duk inda musulmi yake yana jin takaici: aikin banki da aikin alkalanci. Aikin banki kowa ya san akwai riba a ciki. Manzo Allah ya haramta riba, ya la'aci mai riba da mai bayarwa da mai rubutawa da mai shaida. To yanzu kuma aikin banki ya zamo darurar da ba musulmi ba yadda za a yi sai an yi hulɗa da banki. Shi kenan duk musulmai sai su daina aikin banki ko kuwa a'a sai a yi? Sai a yi ko? To alkalanci kuma kowa ya san wa man lam yahkum bima anzalallahu wa ulaika humul kafiruna fasiquna zalimuna. To kowanne ne a ciki ba shi da daɗi. To kuma wannan aikin alkalanci kuma ya zamo min mata ummu bihil balwa. Aikin banki da aikin alkalanci kowa ya san ka'idojin da aka ɗora su a kai, ba tushen su ba shi da kyau. To amma kuma ya zamo ma musulmi ba yadda za su yi. In suka janye hannunsu ciki baki ɗaya, to sai a samu ɗaukaka kan musulunci, sai a tawaye musulunci, sai a murkushe musulunci, sai kafirci samu ɗaukaka akan musulunci. To yaya za su yi? Ba a malaman Ahnaf suna da ƙa'ida cikin usulul Ahnaf, ma ta'ummu bihil balwa. Akwai ka'ida wurin Ahnaf, ma ta'ummu bihil balwa, abu ne ya zama ba yadda za a yi da shi. Yaya kenan? Sai a ce shikenan duk musulmi kada ya aikin banki, duk bankunan da ke cikin Kano, Katsina, Jigawa, Sokoto, ko ina sai a kawo arna kenan. Duk da dai in kun ce ba za ku yi aikin banki, in kun ce ba za ku yi ba, za a kulle bankuna, a ce ba za a'a, aikin banki na nan yana tafiya, sai a kawo arna a cika. Ma'ana kaga wannan ɓangaren an cuci musulunci kenan, an cuci musulmi, ba haka ba ne? Sa'annan kuma duk hakokin ku da ke ciki, babu wanda zai mallaki miliyan 1 zuwa miliyan 10 har zuwa miliyan 100 ya ce ba zai hulɗa da banki ba. Kila suka je kai hulɗa da banki. To sai malaman Ahnaf suna da ka'ida, ma ta ummu bihil balwa, kamar yadda aikin alkalanci yake, al'amari ya zamo yadda ya zamo kenan, ya zamo min ma ta ummu bihil balwa. Ko dai ku ce ba za ku yi aikin lauya ba, to gashi nan aiki yana tafiya, ga makarantu ana yi, ga kotu, ga kotu ana ta tafiya ana yi, shikenan duk musulmi ya shiga wani hali kenan. To za a samu ɗaukaka akan musulunci, za a murkushe musulunci, za a murkushe musulmai, har na da kafirci zai samu ɗaukaka. To sai a duba wannan babin, mata ummu bihil balwa. To sai a samu malamai a zauna a tantance waɗannan abubuwa, sa'annan a tabbatar wa mutane fatawa, saboda musulmi ya tabbatar da cewa yana aikin shi a cikin nutsuwa. Duk da yake, duk da cewa aikin lauya ko alkalanci ana yi ne ba da shari'a musulunci ake yi ba, amma abu ne da yake ya zama wa musulmi ba yadda za su yi da shi. Sai ka samu kanka kayi aikin, kayi karatun ka alkalanci, kuma aikin ka kenan shekara 10 ko 5 ko 20 ko 30, shikenan yanzu yanzu sai ka ce ka daina, wannan ce ya daina, wannan ce ya daina, sai matsaloli su tashi, ba wanda zai kare musulmi da musulunci. To shikenan sai kafirci samu ɗaukaka, Arnanci ya samu ɗaukaka, kafirai su samu ɗaukaka. To ka samu kanka ciki kana yi, to yaya za ka yi? Ka samu kanka aikin banki ka koya kuma shi ka kware, kana aiki shekara 10, 20, albashin ka duk ciki, rayuwar ka duk ciki yake, kuma gashi yana da rikici, gashi yana da haramci, haka yaya za a yi? To waɗannan matsaloli duk wanda ya ce ma zai fatawa shi kaɗai ya ɓata lokacin shi, ya yi abin da bai dace ba. Malamai ne za a zauna a baje usulul malikiya, usulul shafi'iyya, usulul Hanabila, usulul ahnaf, a bincika maslaha. Addinin musulunci yana tafiya ne da maslaha, tare da maslaha. Inda ya zama na bayan da za sai ga cuta da cuta sun zo, sai ya zama irtikabu a hafu dararai jaiz. Ya zamo in baka yi aikin banki ba, in baka yi aikin alkalanci ba, kana ganin wai za ka fita da addinin ka, wai za ka yi kaza kaza. To rashin yin wannan aiki, barnan da za da musulunci zai samu a cikin waɗannan rashin yi da barnan da ake ciki in an yi, wanne ne ya fi tsanani? Sai a ce irtikabu a hafu dararai ne jaiz. To sai zamo mai aikin banki da mai aikin lauya ko alkalanci ko menene, sai kaga shari'a ta ba su dama, ta ba su izini. Wannan ɓangaren kuna kare musulunci ne da kyakkyawan niyya, duk sa'an da dama ta samu za ku canza. To albashinsa ya halatta ko bai halatta ba? Aiki ya halatta ko bai halatta ba? To amma saboda kar mutum ya je fatawa, wannan ya je suka, wannan ya je, don akwai wasu shi ma su kuma sha'awar irin gudun wanda suke ba addini, duk abin da aka gina su rusa ko da ba su da hujja, abin da aka gyara su bata, abin da aka tara su, to sai su zo su sa mutane cikin halin kakanin kai. Mutum yana aikin lauya, ya yi har ya kai wani matsayi, ya kai duk matakin da zai iya taimaka ma addinin musulunci, sai ka ce ya haramta ya sauka. Wannan ya gama karatu ka ce bai halatta bai shiga, wannan ya gama ka ce bai halatta, shikenan duk sai a bari. Sai yau duk alkalai lauyoyi su zama wa sai su mu'arna, shikenan sai su suka su ba babbaka. Amma in wane da wane na ciki, ko musulunci za a cuta, za su zaro idanu, za su rubuta ba turanci ba ne, su ma sai su je su yi. A wannan lokacin an kare musulunci ko ba a kare ba? An kare darajar musulunci da musulmai ko ba a kare ba? Abinda addinin musulunci yake so, menene ya maslaha? Mun gane ko? A yanzu in aka yi fatawa ce, shin aikin banki ya halatta ko bai halatta ba? Aikin lauyoyi ya halatta ko bai halatta ba? Wani fatawa za a bayar? Wace fatawa za a bayar? Ha? Ha? Ya halatta da sharaɗin me? Ha? Yaushe darura? Wai su suka ce irtikaba hafu dararai ne, wai suka ce sai a yi mai, sai a duba mai da wace niyya da mutum zai shiga. To in ya riga ya shiga da kowace niyya, yanzu matsalar ta zo sai a yaya, sai niyya ta koma reverse. Ya? Akwai bambanci ba tsakanin tambaya da fatawa ko babu? Me bambanci tsakanin tambaya da fatawa? Tambaya kana tsaye abin da baka sani ba, malam me hukunci ma'ana sharuɗan sallah guda nawa ne? Tambaya kenan. Sai a ce maka kaza ne sallah, malam ai sallah kaza ya zai kabli ne kama ko ba ne, sai a fara ba haka ba ne? To akwai matsalar da wannan yana ganin kaza ne, wannan yana ganin kaza ne, tunani kai tunani ko kaza ne ko ka ma'ana ka san wani abu game da matsalar amma ka kasa rinjayarwa, shine sai a je a ce a je wurin malamai masu fatawa. Saboda ba dukkan musulmi ne zai iya sanin dukkan babukan musulunci ba. Za ka iya cewa wajibi ne kan musulmi ya san abin da ya danganci sallah, abin da ya danganci azumi, to amma abin da ya danganci kasuwanci da kamfanuka lalle ne kowa sai ya sani. To wannan sai a ce sai a dakata, in matsalan haka ta kama sai a je a nemi malamai masu fatawa. Yasa duk yadda aka yi ala tilas ne, hukuma tana so ko ba ta so, ta san haƙƙi ne ko ba ta san haƙƙi ba, al'umma suna so ko ba sa so, tilas a samu malamai da za zama malaman fatawa. Suna zaune aikinsu duk sa'an da ka tashi zaka je wurin kasuwancinka, zaka je wurin business, zaka je wurin sana'arka, su kuma duk littafan da aka yi fatawa a duniyan nan sai su kawo suna karantawa. Sana'a su kenan dare da rana, ayyukan su kenan. Saboda in kai dan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, kai dan business ne, mai kamfani ne, ba ka da dama ka je ka binciki duk wata matsala da ta danganci aure, duk matsala da ta danganci shika, a ce sai ka haddace shi, ba za ka iya wannan ba. Malam waɗanda suka yi karatu ma a makarantu, waɗansu babukan kasuwanci, babukan menene da menene, kun karanta kun ci jarrabawa, ba lalle ne su zauna ba. Akwai waɗanda su kuma ayyukan su kenan, shine a ce wannan alkali, wannan mufti, wannan mai kaza, wannan mai karɓo zakka, su kuma aikin su kenan. To yaya za a yi sai a ƙyale al'amari ya zauna haka ba tsari?
Ko hukuma ta yi ko kuwa a'a ba shi cikin tsarin hukuma, wajibi ne akan musulmai su yi. In ba haka ba duk suka je za su haɗu da Allah madaukakin sarki. Kana kasuwancinka, kana tara dukiyarka, kana aikinka, kana business ɗinka, ma'ana addinin Allah bai dame ka ba kenan. Tilas a samu waɗanda suke zaune su ma aikin su kenan karatu da bincike. Duk sa'ad da mas'ala ta tashi a bincika, a tattauna, sa'an nan a zo a fitar da hukunci saboda al'umma ta samu ta zauna lafiya. Duk sana'ar da kake yi ka samu sanyin rai da kwanciyar hankali, ka san wannan haramun ne, wannan halal ne, wannan shubha ce. In wannan haramun ce to me ya kai ni a ciki? Sai ka san darura ce ta kai ka. Daruratu tubihu ba'd al-mahzurat. Duk abin da kake ka zama ala basirati. Mun gane ko? To wannan kuma ba yadda zai a yi yayi har manya-manyan ƙasashen musulunci ko Masar ko Saudiya ko menene, akwai matsalolin da take matsala da take zuwa a ba da fatawa. Akwai matsala da sai malamai duk sun taru sun haɗu a tattauna, a binciko, a ce kai wane duk wannan matsala dan Allah ka binciko mana duk manyan malaman malikiya abin da suka faɗa a kai. Wannan malami duk abin da malaman Ahnaf suka faɗa ka binciko mana game da wannan matsala. Wannan malami Hanabila, wannan Shafi'iyya, sai a je ban malikiya ka je ya ɗauko Hattab ne, ya ɗauko Zarkani ne, ya ɗauko mai yabi duk abin da suka faɗa ya tattara. Wanda ya tattara a lokacin babu zancen mazhabi ba, babu ni maliki ne ko Shafi'i ko Hanafi ko Hanbali. Matsala ta kai inda ta kai, ana son a fitar da mutane cikin wani hali na kakanika da suka shiga. To sai a bincika duk matsalolin a gani wani mazhabi ne maganarsa tafi kusa da kiyasi ko nasi ko kuwa hujja. To sai a ɗauki wannan matsala a yi mutane fatawa a kai. Mun gane ko? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu mutane waɗanda suke kula da fatawa. In ta kiya a ƙasar ku bai yiwu ba, shikenan sai a buga, akwai injin fax, sai a buga Azhar Masar ko a buga Riyadh Saudiya ko Makka, ga yanzu yanzu a buga fax. Kuna zaune kafin minti nawa jawabi ya zo. In su ma matsalar ta turnake musu sai a ce to ana bincike sai bayan lokaci kaza. Ba wanda ya sai ba da fatawa akan komai a lokaci ɗaya, babu babu wannan, sai inda ba a san darajar ilimi ko. Yasa matsalan banki da matsalan lauyoyi alkalanci matsala ce da baka isa ka ce kada a yi ba ko ka ce a miƙe kafa a yi ko a kowane hali ba. A'a, sai an tantance, an bincika, an gyara mutane hanya saboda mutum ya san yana yi, a san gaskiya da bata akan hujja ko.
Alba lada.
Babu ma ja'a fil qadi kaifa yaqdi. Babin da ya zo na alkali yaya zai alkalanci, da me ake alkalanci. قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي عون عن الحارث ابن عمرو عن رجال من أصحاب معاذ عن معاذ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki Mu'az zuwa kasan Yaman. Wannan hadisin shahararre ne, ya shahara. Malamai suna ta zantutuka akai, ce ne na ce, saboda an ce ashabu Mu'az, wa'ansu ba ambaci sunansu ba, sai suka ce an samu mutane da ba ambaci sunansu ba, wasu suka ce wannan hadisi mutawatiri ne, wannan hadisi ya shiga bincike. To hasili ne malamai sun yi aiki da wannan hadisi. Qala, manzo Allah ce ma Mu'az, ka je ka san Yaman ka zama alƙali. Sai ce in ka je ma yaya za ka yi alƙalanci, da wani certificate za ka yi, da wani tsari za ka yi, tsarin Ingilishi ne ko Faransa ko Jamus ko menene da menene ko America. Qala, sai ce kaifa taqdi? Sai manzo Allah ce yaya ma za ka yi alƙalanci ne? Fa qala, sai Mu'az ya ce aqdi bima fi kitabillah. In mas'ala ta zo sai na baje, na buɗe alqur'ani, na bincike mai Allah ya faɗa. In Allah ya ce kaza sai na yi hukunci da shi. Qala fa in lam yakun fi kitabillah. Manzo Allah yana masa jarrabawa kenan. Wannan mas'ala in ba a same ta a cikin alqur'ani ta fito kararraba, ya zaka yi? Qala fa bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na bincika, na bijiro da littafan hadisai, na bijiro da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Al masdar athani kenan, masadiru tashri' al kitab was sunna thumma al ijma', alaysa kadhalik? Yace in ban samu wannan mas'ala ta fito karar a cikin alkur'ani ba, sai na lalabo na binciko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fa in lam yakun fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ci gaba da masa jarrabawa. Wannan mas'ala in baka same ta a cikin Alqur'ani ba, baka same ta a cikin sunna ba, yaya za ka yi? Qala ajtahidu ra'yi, zan ijtihad, zan iya ƙoƙari na ga yaya zan kiyasta kiyasi da kiyasi, yaya zan samu wani dalili da yake kusa da wannan matsala dan na warware ta. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi allazi waffaqa rasul rasulillah. Da manzo Allah ya aike shi, an aike shi zai zama alkali ko ya zama kaza kaza kaza, ba a sake shi haka ba, sai da manzo Allah ya masa jarrabawa, ya ga lallai wannan ya iya alkalanci. Sai manzo Allah ce alhamdulillah, dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Saboda me? Saboda Allah da ya datar da jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن أبي عون عن الحارث ابن عمرو ابن أخي للمغيرة ابن شعبة عن أناس من أهل حمص عن معاذ عن النبي صلى الله عليه وسلم. إن مغانا تكينا عن أناس من أهل حمص وأنس متاني، to ma'ana ba a san ba ambaci sunansu ba kenan. A ka'ida cikin sanadi, wannan sanadi yana buƙatar bincike, amma malamai suka ce Mu'az ibn Jabal ma abokansa duk mutanen kirki ne. An Mu'az an Annabi sallallahu alaihi wasallama bi nahwihi. Hadha hadithun la na'rifuhu illa min hadha alwajhi wa laysa in isnaduhu indi bi muttasil. Imam Tirmidhi ya ce sanadin wannan hadisi ba muttasili ba ne, saboda an ce waɗansu mutane cikin abokan ko almajiran Mu'az. Wa Abu Aun al-Thaqafi ismu Muhammad ibn Ubaidillah. To wannan hadisi malamai sun ta suru, sun ta maganganu a kai. A lokacin da muke jami'ar Islamiyya, sai a aiko a ce jami'a baki ɗaya, sai a ce mutum ka ɗauki hadisai kamar guda biyar ko guda 10 waɗanda malamai suka yi saɓani, aka yi ikhtilafi, wanda ya ce sahihi ne ko hasan ko da'ifi, aka yi ce ne na ce a ciki. To wata shekara da muka yi wannan, yana cikin hadisan da na ɗauka muka yi, kuma Allah ya sa aka fitar da natija. Malamai sun yi ta maganganu game da wannan hadisi, har aka yi rasa'il, aka yi ta rubutu akai. Magar mas'ala ce mai matukan muhimmanci. Mutum zai yi alƙalanci, zai hukunci, ya fara da littafin Allah. In ba hukunci, in bai fito mai a ciki ba, ya nemi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In bai fito a ciki ba, ya nemi ijma'i ko ijtihadi. Ina ma'ana ijma'i ko ijtihadi ko kiyasi? Masadirut tashri'i guda biyu ne, alkitabu was sunna. Shike bayan haka duk abin da ka faɗa akwai ce ne na ce a ciki. Alkitab was sunna, almasdar al-awwal alkitabu, wal masdar athani as-sunna, sunnatu nabi, sunnatu nabiyina sallallahu alaihi wasallama. To ijtihadi da kiyasi da menene duk baki ɗaya ijma'un al'umma. Ina ma'anar ijma'i? Me ake nufi da cewa wannan matsala ijma'i ne? Ba wai ana nufin cewa ga Alkur'ani ko ga hadisi kuma ga ijma'i ya zama wani abu daban ba ne. A'a, malamai sun ijma'i cewa wannan fahimtar ita ce ma'anan wannan aya ko wannan hadisi, ma'ana ijma'i kenan. Ba wai su malamai sun ijma'i su saba ma hadisi ko Alkur'ani ya zama su ma sun samu mashiga ba kenan. Haka kiyasi, haka sauran duk masadirar tashri'i, don masadirar tashri'i suna da yawa: alkitabu was sunna wal ijma'u wal qiyas wal urf wa kaza wal masalih al mursala wal duk baki ɗaya suna nan, sun kai guda takwas. Amma duk abin da aka yi ijma'i akai shine alkitabu was sunna. Mun gane ko? Wasu cewa suke ma babu kiyasi baki ɗaya, wasu suka ce akwai kiyasi, wasu suka ce ijma'i fa, wasu suka ce babu ijma'i. Ibn Hazm ya ce babu ijma'i, ba mas'alar da za a samu ijma'i. Me yasa? Ya ce abin da ake nufi da ijma'i, ka samu haɗin bakin malamai baki ɗaya. Ma'ana in matsala ta tashi a Najeriya, ka samu haɗin bakin malaman Kano, duk ka samu haɗin bakin malaman Kano, sai ce ai ijma'i bai cika ba, ina malaman Sokoto? Kuma malaman Najeriya ba ne? In ka samu da malaman, ce ina na Maiduguri, ina na Jigawa, sai ka hada da malaman Najeriya kakaf, sai ce to ina ijma'in aljanu? Ai su ma malamai ne, su ma musulmai ne. Sai an samu duk ijma'i. To shi yasa sai suka ce wai babu ijma'i akan wannan. To aka tambayi Imam Ahmad menene ijma'i, sai Yace al-murad bil ijma'i huwa adamul ilmi bil mukhalif. Imam Ahmad ya ce abin da ake nufi da ijma'i shine baka san wani wanda ya saba a cikin wannan matsala ba, to ya ishe ka ce ka samu ijma'i. Mun gane ko? Yawwa. Matsala ta taso, ba ka da masaniya ko matashiya ko masaniya cewa ga wani malami da ya saba a wannan matsala, ya ce ka isa ka ce ijma'i. Amma Ibn Hazm ya ce duk abin da zaka ce ijma'i ne, ana iya tsayawa gaban ka a ce ba ijma'i ba ne, don ka bi duk malaman duniya baki ɗaya. Kowa ya ce ma malaman ƙasar ku kaɗai su ne malaman musulunci? Duk malaman Najeriya su yi ijma'i, sai ce malaman Indonesia ba su ba musulmai ba ne, ka sani suna da na cewa a kai. Sai kuma ka tashi ka je Indonesia, sai a ce to malaman Pakistan ba musulmai ba ne, malaman Russia ba musulmai ba ne, malaman kaza ba musulmai, wai sai ka hada musulman duniya kakaf. Wannan zai yi? In kuma ka tabbatar da haka ba zai yi ba, shi ma sai ce ma ijma'i ba zai yi ba. Akwai ja ba ja? Akwai ja.